Masana hasashen yanayi daga sassa daban-daban sun fitar da gargaɗi mai muhimmanci cewa hajjin bana, wanda za a gudanar a farkon watan Yuli, zai kasance cikin mafi zafin rana da ba a taɓa samun sa ba a tarihin aikin hajji. A cewar masana, zafin ranar zai iya kaiwa har digiri 50, wato zafin da jikin ɗan adam ke ji da gaske, ba kawai abin da ma'aunin zafi ke nunawa ba. Ga jerin wurare da kwanakin da mahajjata za su fi fuskantar zafin rana. A garin Makka, daga ranar 3 zuwa 9 ga watan Yuni, zafin ranar mai maki 41 zuwa 42 na ma'aunin Celsius, yanayin zafin zai kasance tsakanin maki 47 zuwa 50. A Mina kuma, daga ranar 4 zuwa 9 ga watan Yuni, zafin ranar mai maki 41 zuwa 42 na ma'aunin Celsius, yanayin zafin zai kasance tsakanin 47 zuwa 50. Sai Arfat, 5 ga watan Yuni, zafin ranar mai maki 43 na ma'aunin Celsius, yanayin zafin zai kasance tsakanin maki 48 zuwa 51. A Muzdalifa kuma, daren 5 ga watan Yuni, zafin ranar mai maki 41 na ma'aunin Celsius, yanayin zafin zai kasance tsakanin maki 46 zuwa 49. A wannan rana ta hawan Arfat ne mahajjata za su tsaya a fili har tsawon awanni, inda ake sa ran zafin ranar zai kai ƙololuwa. Zafin, a cewar rahoton International Hajj Reporters, na da haɗari ga lafiyar jama'a, musamman tsofaffi, masu hawan jini, ciwon zuciya da sauran lalurori daban-daban. Masana da hukumomi sun bayar da muhimman shawarwari ga mahajjata domin kare lafiyarsu daga wannan matsanancin zafi, wanda suka haɗa da shan ruwa sosai ko ba a jin ƙishirwa, sanya hula da kaya masu kariya daga rana, kaucewa fitowa a lokacin da rana ke tsakiya, kula da juna musamman tsofaffi, bin duk umarnin ma'aikatan lafiya da shawarwarin yin ibadar aikin hajji.
DW Hausa.